أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau cikin luɗufin Ubangiji muna ranar Talata 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1443, wanda ya dace da 12 ga watan April na shekara ta 2022. Mun kwana a farkon Suratul Ahqaf, mun shigo hizo na 51 kenan a cikin wannan sauka ta Alƙur'ani. Mun kwana akan aya ta 6, za mu tashi daga kan faɗar Allah subhanahu wa ta'ala: wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه، قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا، هو أعلم بما تفيضون فيه، كفى به شهيدا بيني وبينكم، وهو الغفور الرحيم.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. Allah yana magana masu ƙaryata manzo, ya ce idan aka karanta musu ayoyinmu bayyana wanda bai kamata a yi shakka game da su. Idan aka ce bayyana, wato hujja wadda ta fito ƙarar, hankali yana amsarta. Qala alladhina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum hadha sihrun mubin. Wanda suka kafirta sai su ce ma gaskiya wannan sihiri ne bayyananne. A lokacin da gaskiyar ta zo musu, sai su ce wannan ai sihiri ne kuma bayyananne. Alhalin tsakanin sihiri da Alƙur'ani kamar abin da ke tsakanin sama da ƙasa ne saboda nisa. Ya za ka haɗa sihiri wanda da gwalgwalo ne, sihiri wanda cakuɗe-cakuɗen abubuwa ne marasa kai kan gado, ya za ka haɗa shi da irin abin da yake tattare da Alƙur'ani na ban sha'awa da kyau da hukunce-hukunce da abin da hankali lafiya yake fahimta? Don haka tsakanin manzo Allah da bokaye kamar tsakanin mala'ika ne da shaiɗan. Don haka tsakanin Ƙur'ani da sihiri wato kamar tsakanin ruwa da wuta ne, babu abin da ya haɗa su. Don haka kawai kalbul haƙa'iq ne, canza gaskiya ne su ce ma abin da manzo Allah ya zo da shi sihiri, ba sihiri ba ne, kuma bai da kama da sihiri, bai da alaƙa da sihiri. Am yaquluna iftara. Am ɗin nan tana da ma'anan bal. Yaquluna iftara, cewa dai suke annabi ne ya kage shi. To me yasa ba za su kaga irinsa ba su? Idan annabi Balarabe ne irinsu, yana da fasaha irin tasu, suna da zalaka irin tasa. To tun da ya yi nasa, su ma su yi nasu mana. Allah ce kul in iftaraitu fala tamlikuna li min Allah shay'a. Ga musu da kaga shi na yi, ba za ku iya hana Allah ya mani komai ba, ba ku iya hana Allah ya damƙe ni. Huwa a'lamu bima tufiduna fi. Allah shi ke da cikakkiyar masani abin da kuke kutsawa a cikinsa. Kafa bihi shahidan baini wa bainakum. Allah ya isa ya zama mai shaida tsakanina da ku. Wa huwa al-ghafurur rahim. Allah shine mai cikakkiyar gafara mai jinkai. Ma'ana, ya za a yi ya zan Allah mai cikakken iko in masa irin wannan kage, in ce ya aiko ni ga duk duniya, ya ce a yi kaza a bar kaza bisa ƙarya, kuma ya ƙyale ni? Ba zai yiwu ba. Saboda haka da a ƙaddara ƙarya ce, to da abin da Allah zai mini ku ba za ku yi hanawa ba. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Kace to ai ba ni aka fara yi cikin manzanni ba. Da haka an saba yin annabawa, ba gare ne aka fara ba, bale ku ce kagawa ne. Kuma annabawa sun sha zuwa su isar da saƙon Allah ga mutane. Wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Ni ban san abin da za a yi da ni ko da ku ba. Ma'ana, ni ban san gaibi ba. Iyaka ta saƙo aka aiko da shi kuma na iyar muku. In attabi'u illa ma yuha ilayya. Ni kawai ina bin abin da aka yi mini wahayi ne. Ban kaga komai ba, ban canza komai ba, ba ni da komai a ciki illa isar da saƙo. Wa ma ana illa nadhirun mubin. Ni mai gargaɗi ne kawai kuma mai bayyanannen gargaɗi. Mushrikai sun yi farin ciki da saukar wannan aya, suna cewa to ai gashi nan ga irin ta nan. Qul ma adri wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Ni ban san abin da za a yi da ni da ku. Suka ce to ya za a yi mu bi wanda shi ma bai san makomarsa ba? Yanzu kenan shi ma bai da tabbacin zai ta yi aljanna. To mu mun bi shi ina za mu kenan? Wannan shi ake ce mai isaratu shubha, wato magana ga ta san bai ka zo ka dagula ta ka rikita ta. To malamai suna da fahimta biyu dangane da wannan. Akwai masu cewa eh, manzo Allah an ce ya faɗa cewa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, duniya da lahira ban san abin da za a yi da ni ko da ku ba, ma'ana ni ban san gaibi ba. Kamar da yake cewa walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani su, ni ban san gaibi ba. Saboda haka da ni da ku duk bayan Allah ne, mu taru mu bi Allah. To in haka ne, yaushe ne Allah ya sanar da manzonsa cewa aljanna ce makomarsa? Sai ka ce daga bisani, tunda ya ce inna fatahna laka fathan mubina, sai ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Kaga da bai sani ba, yanzu ba, yanzu ya sani. Da wannan aya ta sauka sai sahabbai suka ce hani allaka ya rasulullah, congratulations ya kai manzon Allah, muna maka murna. Falaita shi'runa ma huwa fa'ilun bina. To mu kuma yanzu me za a yi mana? Yanzu kai mun samu labarin an yafe maka, mu kuma ba. Sai Allah ce liyudkhila almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa yukaffir anhum sayyi'atihim wa kana dhalika 'inda Allah fawzan 'azima. Kaga su ma sun samu kenan. A wata ayar kuma Ahzab Allah ce wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira. Saboda haka a da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san abin da za a yi da shi ba, bai san abin da za a yi da al'ummarsa ba, amma daga baya Allah ya sanar da shi.
Cewa shi da al'umma su duk an gafarta musu, kuma duk wanda ya imani ya bi shi to kuma ɗan aljanna ne. Alhassan ibn Abil Hassan al-Basri rahimahullah fassara sa ga wannan aya ta fi kyau. Shi ce sam wannan aya tana nufin lamarin duniya ba lahira ba, tun da ɗai annabi ya san shi ɗan aljanna ne, kuma ya san mu'minai 'yan aljanna ne, kuma ya san kafirai 'yan wuta ne. Amma wa ma adri ma yuf'alu bi fi hadhihi alhayati, zan yi ciwo, zan yi lafiya, zan yi arziki, zan yi rashin kuɗi, me zai faru gobe, me za a yi min, zan mutu akan gadon iyalina, a kashe ni za ku yi, me zai faru, me zai faru? Wannan abubuwa na duniya bai san su ba, kuma har ya bar duniya bai san waɗannan abubuwan ba. Kaga wannan magana ta fi tafiya daidai, kuma ta fi dacewa da ayar da muka karanta, walau kuntu alamul ghaiba lastaksartu min alkhair. Ga kuma abin da ya faru lokacin da tsanani ya yawaita a Makka. Mushrikai sun tsananta ma musulmi, duk ɗan motsi kaɗan sai a azabta ka, musamman masu raunin irin su Bilal, irin su mata, 'yan mata su Zinnira, irin su Yasir da babansa Amma da mahaifiyarsa Sumayya. Akwai ire su da dama masu rauni waɗanda sun fi shan wahala, musamman da bayi ne ƙarƙashin wasu. To ana haka sai manzo Allah sallallahu alaihi yayi mafarkin yayi hijira, ya koma wani gari mai ni'imar da binnai, mai itatuwa, mai ruwan sha mai daɗi. Sai ya faɗa masa habbai, suka yi ta murna. Yaushe za a yi hijira? Hijiran nan sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, wata biyu, wata 8, wata 10. Suka ce, manzo Allah shi wai ina labarin mafarkin nan naka? Sai shiru. Sai Allah ya ce masa, wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, ban san abin da aka tsara mini ni da ku ba. In don hijira za a yi hijira, kuma garin da na gani din yana nan, amma yaushe ne kuma ina ne? Allah yana da nasa lokaci. So kaga ko annabin Allah addu'a ma in yayi aka karɓa, to kuma sai radda Allah ya so ta tabbata za ta tabbata. Kamar yadda annabi Nuhu yayi addu'a a halaka mutanen sa, amma sai da ka ƙara ɗaruruwan shekaru kafin halaka su, lokaci mai tsawo. Saboda haka Allah yana da nashi lokaci, yana da nashi tsari, kai da ba su kai gaggawa. To tare da haka muna cewa yanzu annabi ya san abin da za a yi da shi, ya san abin da za a yi da al'ummarsa da mummunai ko, amma a jumlace, a ɗaiɗaiku, har sai an te lahira, a waɗanda annabi sallallahu alaihi bai san matsayinsu ba, sai waɗanda Allah ya riga ya faɗa masa, kamar waɗanda ya musu bishara. Akwai akalla mutane 33 wanda manzo Allah ya musu bishara tun a nan duniya. Akwai 10 a haɗe ko, akwai Hassan da Hussein, akwai mahaifiyarsu Fatima, akwai kakarsu Khadija, akwai Bilal, duk ba su ci wancan biyar. Akwai ma matar da ko sunanta ba a sani ba, ko ba haka ba, mai farfadiya. Akwai Ukasha, sabak aka biya Ukasha. To in ka tattara su, na ga wani littafi da aka yi, Malam Husaini Bauchi ya taɓa ba da shi kyauta a Kano, su 33 haka malamin ya tara su. Kenan akwai waɗanda annabi sallallahu alaihi yana da tabbacin yan aljanna ne, amma akwai waɗanda sai an je lahirar. Shi yasa yake cewa mutane za su zo ga tafki na Alkausara, sai a riƙa kore wasu, sai na a'a usai habi usai, wannan yan jama'a ta ne, ku zo da su. Sai na ce la tadri ma ahdathu ba'dak, baka sa abin da suka yi a bayan ka ba. Kuma haka ne, don wasu yi ridda bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai da na Abubakar ya mobilizing jumhurin sahabbai aka yaƙe su. To irin waɗannan galibi sababbin shiga musulunci ne, wanda ko dai daman sun shiga don musulunci yayi ƙarfi, ko sun shiga don wani kwaɗayi, ko sun shiga don wani tsoro, sai suka yi ta jaya da baya. Akwai irinsu. To haka har ƙarshen duniya akwai waɗanda 'yan aljanna ne, akwai waɗanda 'yan wuta ne, kuma sai a lahira za ta bayyana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda zai ƙara tabbatar mana da wannan shi yana hadisin Ummul Ala. Ummul Ala 'yan Madina ce, ta ce da al'ansariya ce, ta ce da aka yi hijira sai aka yi ƙuri'a aka raba muhajirai ga jama'a. Sai Usman ibn Maz'un ibn Hudhafa ibn Jumah sai ya faɗo cikin rabon gidanmu. Ta ce sai muka saukar da shi cikin gidajenmu, ba tare da wani dogon lokaci ba sai Allah karɓi ransa. Sai muka ce rahmatullahi alaika Abu Sa'ib, inna Allah azza wa jalla qad akramak. Kai, Allah ya ji kanka Abu Sa'ib.
Usman ibn Maz'un, hakika kai kan Allah ya darajanta ka, ka rako manzonsa, ka yo hijira, ka taho ga ka bawan Allah, ka baro komai naka, ka shiga rabon gidanmu, muna zaune kana tare da manzo Allah, ka rabu da shi lamai lafiya, Allah ya girmama ka, ya mutunta ka. Da ta ce haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma yudriki anna Allah akramahu? Wa ya faɗa miki Allah ya darajanta shi? Ya aka kika samu wannan shaida? Fa qultu bi abi anta wa ummi ya rasulullahi faman? Tace sai da ce to ya manzon Allah, to me yake faruwa? Ya samu matsala ne? Qala amma huwa faqad ja'ahu al-yaqin wa ma ra'ayna illa khaira. Yace to shi kan yaqinin sa ya zo masa, mutuwa ta zo masa, kuma ba mu taɓa sanin wani abu game da shi ba sai alkhairi. Fa wallahi inni la arju lahu aljanna, wallahi ina masa fata aljanna, wa wallahi inni la rasulullah wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Kuma wallahi ni an manzo Allah, amma ban san abin da aka shirya mani ni da ku ba. Qalat fa wallahi la uzakki ba'dahu ahadan abada. Tace wallahi ni kowa ban koma ba testimonial, ban koma ba kowa shaida, ban koma cewa kowa dan aljanna. Wato kenan duk da waɗanda manzo Allah ya ce wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne, Allah ne ya sanar da shi. So waɗanda ba a sanar da shi ba sai dai shi ma ya musu fata. Shi yasa akwai waɗanda in suka mutu manzo Allah ya tsaya na musu addu'a, sai wani ya ce kai Allah ka karɓi rayuwa ta manzo ya mai irin wannan addu'a, saboda irin yadda zai dage, Ubangiji ban san komai gare shi ba sai alkhairi, Ubangiji mun zauna da shi mun ji daɗi, ya taimake mu, Ubangiji mun yarda da shi, ya Allah kai ma ka yarda da shi, ya Allah ka gafarta masa, ya Allah ka ɗaukaki matsayinsa. Akwai wanda ya ce an yi jana'iza sai na ji manzo, na yi tsaya kusa da manzo Allah sai na ji yana addu'a yana ce Allahumma rafa darajatahu fil mahdiyyin wa khlufu fi aqibi fil ghabirin wa ighfir lana wa lahu ajma'in. Allah ya ce sai dai manzo Allah ya rinka addu'a sai ya ce wayyo ina ma zan mutu manzo ya mini wannan addu'a. Don haka manzo Allah shi ma aljanna ba a hannunsa take ba. Duk wanda ya ɗauka ta a hannun manzo Allah take ya kuskuri addinin manzo Allah. Aljanna a hannun Allah take shi kadai. So in ya so sai ya sanar da manzo Allah cewa wani dan aljanna ne. Shi yasa manzo Allah bai taba cewa na baka aljanna ba, bai taba cewa ba. Akwai da dama da suka roƙe shi ko akalla akwai maulansa bayinsa guda biyu, ko su ya roƙi kusanci da shi a aljanna. Akwai wanda ya masa hidima, ya ɗauko masa takalmi, ya kawo masa buta, ya kawo masa asuwaki, ya masa duk abin da yake sai ya ji daɗi. Ya ce salni, roƙani me kake so? Sai ce as'aluka murafaqataka fil janna, ina so in zan kusa da kai a aljanna. Sai ce awa gaira zalika, kai wata ka roƙi wani abu mana. Shi yana nufin ka ce in baka gona, in baka doki, ka gane? Sai ce ina son kusanci da kai aljanna. Ya ce awa gaira zalik, ba wata buƙata? Ya ce huwa zaka, ni ita ɗaya buƙata ta. Ya ce fa'inni ala nafsika bi kasrati sujud. To in kana son haka nan ka taimake ni akan kanka da yawan sallah, yawan sujuda, yawan kai ta nafilfili, to zan samu damar ceton ka ranar alkiyama. Kaga ashe inda abin ɗebo ake aljihu a bayar yadda kiristoci ke ko yadda wasu ke yi, ya ku mutanen Kano don na gafarta muku, ko kuma jikan jikan tattaɓa kunnen waliyiwa ne tun da ya zo ga garin nan duk 'yan garin nan an gafarta musu. Wannan almara ce, ba addinin Annabi Muhammad ne ba sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka ta'ala ce qul ara'aytum in kana min indillahi wa kafartum bihi. Ka tambaye su ka ce to idan wannan Qur'anin daga wurin Allah yake kuma gashi kun kafirce masa, to ya za ku yi? Wace hujja za ku ba Allah? Akwai wani mulhidi wanda bai dada alkiyama ba, ya kalli wani limami ya ce oh suwa ne an sha wahala duniya, yanzu duk in aka mutu aka iska ce a lahiran nan ƙarya ce, yanzu duk abin da kuka yi nan ya zama aikin banza. Sai limai ya kalle shi ya ce bai zama aikin banza ba, mun yi abin da muka gamsar da rayuwarmu da shi, amma kai in aka mutum ta tabbata alƙiyama gaskiya ce, kai kuma fa kai da baka yi shirin komi ba. To shine Allah yake cewa nan da kun sa wannan abin da kuke kariya rana tana reflecting idanun ma. Sai Allah ya ce qul ara'aytum in kana min indillahi kafartum bihi. Idan wannan alquran daga wurin Allah kuma gashi kun kafirce masa, Wa shahida shahidun min bani Isra'ila ala misli, kuma wani daga cikin masu shaida yayi shaida daga Banu Isra'ila akan irinsa, ala misli ya ala nafsihi alaihi, fa amana, kuma ya zo imani, kamar da Abdullahi ibn Salam. Wastakbartum, ku kuma kuka yi girman kai, to ya za ku yi gaban Allah? Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, hakika Allah baya shirye da mutane azzalumai. Wa qala alladhina kafaru.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
Wa min qablihi.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Wa qala alladhina kafaru lil ladhina amanu law kana khairan ma sabaquna ilayhi. Kafirai suka riƙa cewa yanzu don Allah addini nan inda na ƙwarai ne, inda alheri ne, ya yi wace irin zinnira ta riga mu shigarsa, wulakantacciyar baiwa jahila wanda bata san komai ba da duniya, talaka, ya za a yi ta riga mu shiga addinin nan? Allah ce wa idh lam yahtadu bihi, tunda kan ba su shiryu zuwa gare shi ba, fa sai quluna hadha ifkun qadim, za su riƙa cewa ai wannan kiradin ƙarya ne kuma da dadde. Kenan sun ɗauka cewa tunda suna da duniya, suna da ni'ima, to wanda baya da ita wawa ne, kuma duk hanyar da ya bi ba ta ƙwarai ba ce. Galibi wanda Allah ya bashi kuɗi haka yake gani, wanda Allah ya bashi mulki haka yake gani, sai na ganin mutane wawaye, yana musu gani gani. Alhali inda za a tsaya a buga, za a gano cewa galibi shi ma ne wawan, shi ne bai san duniya ba. Don haka talakayen sun kewaye shi, za su yi ta masa lamlam da baki, su ɗora shi, su samu ni'ima, su yi gaba suna zaginsa suna dariya. Shi ne wawan. To mayar da abin duniya a matsayin ma'aunin hankali kuskure ne. Cewa mai kuɗi ya fi kowa hankali kuskure ne. Hankali rabo ne Allah ke bayarwa ga wanda ya so. Saboda haka za ka ga mutumin da talaka ne ga dukkan ma'auni na talauci, ni'ima ko wace iri ta duniya Allah bai masa ba, amma ko ta ni'ima tattare da shi a kwakwalwarsa ko a zuciyarsa. Wannan ni'imar kuma kai kana da buƙata da ita. Saboda haka ba a raina ɗan adam. Sannan ba a sanya talauci ya zama ma'aunin jahilci, ba haka ba ne. Wani talakan ya fi wasu masu daraja ko masu arziki hikima da ilimi. Allah ce wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma. Ai ba kamar yadda ya ce ma kuntu bid'an min rusul, ba ni ne farkon manzo ba, haka shi ma na littafi ba shi ne farkon littattafai ba. Wa min qablihi kitabu Musa, gabaninsa an yi at-taura, littafin Annabi Musa, imaman wa rahma, abin koyi ne ga Banu Isra'il kuma rahama ne. Shi yasa duk littattafan da Allah ya saukar rahama ne ga talikai. Wa hadha kitabun musaddiq, wannan kuma littafi ne da ya zo ya gaskata littafan da suka gabace shi da annabawan da suka gabace shi. Manzo Allah bai taɓa ƙaryata annabi ko guda ba. Wanda yana cikin abin da ya kamata abokan zama mu Kiristoci su fahimta. Kuma yana cikin abin da ya kamata ko shi mu rinka muhawara da su shine interfaith dialogue. Duk da kwanan ana faɗin kalmar interfaith sai a share na biyun, shine dialogue, tattaunawa tsakanin addinai. Ana confusing unification of religions da interface between followers of different religions. Unification of religions shine a mai da addinai duk su zama abu ɗaya, ai kwaɗo musulmi da kafiri duk su zama abu guda. Wannan kuskure ne, kuma ba ni zato akwai musulmi hankalin da ke shiga sa. Amma interfaith dialogue yana nufin tattaunawa tsakaninmu da wanda ban mu. Yanzu abin da Ahmad Deedat ya rinka yi, mai ma'anansa? Interfaith dialogue. Abinda Malam Hussein Yusuf Mabera ke, mai sunansa? Interfaith dialogue. Akwai intrafaith.
Misali, a zaunar da 'yan ɗariƙan Ƙadiriya da 'yan Tijjaniya da 'yan Izala, a ce kowa ya kawo hujjarsa ta cewa kaza. Wannan shine interfaith dialogue, ko ba haka ba? To duk wanda ya ɗauka cewa addinai duka ɗaya ne, to shi ba baya da addini. Kuma ba da zato akwai musulmi mai hankali da ke wannan tunanin. Abin da ya ƙara inganta ko ya ƙara jawo maganar interfaith dialogue a Najeriya shi ne fitintunun da suka faro daga Kafanchan 1987, wayanda suka yi ta ci gaba, suka yi ta shiga garuruwa, musamman a jihar Kaduna da jihar Plateau. To sai mahukunta suka ga cewa akwai zafin kai ga mabiya, ya kamata a jawo shugabanni su riƙa tattauna waɗanne hanyoyi ne za a zauna lafiya, ba waɗanne hanyoyi ne za a rufe addinan duk a mai da su abu guda ba. So duk wanda ya ɗauka interfaith dialogue yana nufin a cakuɗa addinai, ya kuskuren fahimtar wannan. Akwai kuma cibiyoyi a cikin Najeriya da ƙasashen waje masu kamar CICID a cikin Najeriya take, KAICIID ta ƙasar Saudiya ce, akwai DICID na ƙasar Qatar, Doha International Center for Interfaith Dialogue, DICID. KAICIID ita kuma King Abdullah International Center for Interfaith Dialogue. So interfaith dialogue sanannen abu ne, ana yin sa, kuma ba illa ba ne, duk da yake wasu suna zaƙewa, suna shiga har su mai da wanda ba ɗan uwansu bai zama ɗan uwa, su ƙulla ƙauna da wala'a da bara, wannan kuma wuce gona da iri ne. Amma dai wancan unification of religion to ba shine interfaith ɗin da ake magana a Najeriya ba. Amma ina ga nan gaba insha Allah za mu ƙara faɗa magana kan wannan in mun kai ga wata gaba. Sai Allah ce wa hadha kitabun musaddiq, wannan littafi ne da ya gaskata littattafan da suka gabace shi, lisanan arabiyyan, kuma ya zo da harshe balarabe, liyunzira allazina zalamu, duk ya gargaɗi ga waɗanda suka yi zalunci, wa bushra lil muhsinin, kuma ya bushara ga masu kyautatawa. Innal ladzina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Innal ladhina qalu rabbuna Allah, haƙiƙa wanda suka ce Allah shine Ubangijinmu, sun mastaqamu, sannan suka tsaya kyam akan addinin Allah, fala khawfun alaihim, babu tsoro a tare da su, ma'ana abin da yake gaban su baya ta da hankali, wala hum yahzanun, ba su bakin ciki abin da suka yi a baya saboda imani ya rufe su. Ulaika ashabul janna, waɗannan su ne yan aljanna, Allah ka sa mu cikin su. Khalidina fiya, suna matabbata a ciki, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako ne ga abin da suka kasance suna aikatawa. Don haka duk wanda ya shiga aljanna ya shiga ne a matsayin sakamako na aikinsa. To me yasa aka ce aikin mu bai kai mu aljanna? Saboda bai isa ya kai mu ba. Amma mutumin ƙauye misali, lokacin kaka ya ɗebo tumu zangar da ya 12 ya ɗaure, sai ya zo birni ya isko sarki. Misali ya zo wurin sarkin musulmi, ya ce ni ne ɗan uwanka na sunan garin can Dange, madalla, ni ne ɗan uwanka na Dange, ai kaji kaji alaƙa ta da Mallam Usman Dange, kakanka mahaifin sarkin musulmi Abubakar na uku. Ga tumu na kawo ma guda 12. Sarkin musulmi ya murna ya farin ciki, sai ya sa a ɗauko riga 10 manya masu asaki, a ɗauki doki, a ce ga 100,000 a haɗa a bashi. Dole kuɗin tumun ne? To amma da bai kawo ba yana samu. To wannan ɗan ƙaramin misali ne game da aljanna. Aikin mu bai kai mu aljanna, amma in babu aiki ba za mu shiga aljanna. So aljanna tukuici ce, shi ko tukuici na girma daga Allah ba abin da ka bayar ne za a baka ba, abin da kai abin da kake da ka bayar, shi kuma zai bayar daga falalarsa wanda yake da ita. Na sha faɗa muku wasu baitoci da na haddace ga mahaifina ina ɗan yaro, ban ma san ma'anarsu ba. Wa an shadat bi lisanil hali qa'ilatan ko qalat menene ja'at Sulaimana yawm al-ard qabbaratun Tuhdi ilaihi jaradan kana fi fiha fa anshadat bilisan alhali qa'ilatan innal hadaya ala miqdari mutiha law kana yuta ila al-insani qimatuhu lakana qimataka ad-dunya wa ma fiha. Ranar da Suleiman ya yi kuwa ta zai gina palace, to Suleiman mutane suna yi masa hidima, aljanu suna yi masa hidima, dabbobi suna yi masa hidima, tsuntsaye suna yi masa hidima, tururuwa ma yana communicating shi da ita. Allah ya ba shi mulki wanda yake la yanbaghi li ahadin min al'alami, kuma Allah ya amince mishi wanda ba a saki mai irinsa. To da ya ce kowa ya kawo gudunmawa, sai bubukuwa a shereke, kun san tana da dogon hanci, sai ta je ta kama fara, sai ta kawo, ta ce ga tawo gudunmawa. Ja'at Sulaimana yawmal ardi qabbaratun tuhdi ilayhi jaradan kana fi fiha fa anshadat bi lisanil hali, yanayinta sai yayi bayani, qa'ilatan innal hadaya ala miqdari mutiha, kyauta gwargwadon mai ita ne bayarwa. Ba wai ina baka kyauta ne a naka matsayi ba, a nau matsayi. Law kana yuhda ila al-insani qimatuhu lakana qimataka ad-dunya wa ma fiha. Inda darajar ka za a bayar, to duk sai an tara duniya da abin da a cikin ta sannan za a yi daidai da darajar ka, amma ni na bayar gwargwadon iko na ne. To wannan shi ne dukkan mu abin da muke za mu iya, abin da muke iyawa, shi kuma Ubangiji mai rahama ya ba mu baiwarsa cikakka wadda ta yi daidai da shi. To kuma ko a ɗan tukuicin duniya da Allah ke jefawa ana samun haka. Ni na yi sadakar ₦500, a ran nan Allah ya bani miliyan 5. Kuma wallahi na yi amanna so min taɓin tukuici ne Allah ya bani a ran nan. Kuma ran da na same su ban taɓa mallakar miliyan 5 gani ba, amma na yi sadakar a lokacin da Ubangiji yana so. Ina kan hanya ina tafiya daga Kaduna zan zo Sokoto, ina Funtuwa, su kaɗai gare ni, gani da mota ina tuƙi, ina da mai kam, amma bai kamata kai tuƙi baka da ko sisi ba. Na yi shahada na ɗauki 500 nan ba wannan na tabbata da buƙatar ta. Ni kuma a ran nan Allah ya bani 5 million naira. Amma ba so min taɓe ne, abin na can yana can. Wannan ɗan tukwicin so min taɓi ne na Allah, amma sakamakon insha Allah yana can ƙwarai da gaske. To Allah na fiye da haka ma. To da haka aikin mu bai kai mu aljanna, amma da shi ne za mu tafi. Sai Allah ya mana bayan shi sani sallallahu alaihi ce la yudkhila ahadakum aljannata amaluhu, da ko la yudkhila aljannata ahadun ahadan amaluhu, ba wanda aikinsa zai kai shi aljanna. Suka ce wala anta ya rasulullah, manzo Allah hadda kai? Qala wala ana illa an yataghammadani Allah bi rahmatin minhu. Ko ni aiki na bai kai ni aljanna, sai dai gamdakatar na Allah, in Allah ya mani kobe da rahamarsa. Saboda haka in kun ji an ce aiki bai kai aljanna ba, ya nuna shikenan mu kwanta kar mu yi aiki ba. A'a, aikin da shine za mu je, amma shi din bai isa sayan aljanna ba. Sai Allah ya ce mu
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح بذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
أولئك
أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Insana biwalidayhi ihsana. Allah ce mun yi wasici ma dan adam game da iyayensa ya kyautata masu.
Ubangiji Maɗaukin Sarki ya fi iyayenmu tausayinmu. Babu inda ya kawo haƙƙinsa sai ya haɗa da haƙƙin iyaye. To kuma musamman haƙƙin iyaye yakan mai da ƙarfi ga haƙƙin uwa, saboda ita akan manta da nata, domin nata galibi lokacin rauni ne, sai mun yi ƙarfi sannan ubanne su shigo cikin taimako. To kaga daga ɗaukar ciki da wahalarsa da naƙudarsa da haifuwarsa da shayarwa da raino har sai yaro ya fara girma, duk aikin waye? Aikin uwa ne. To da ya fara zuwa makaranta, baba ke kai shi makaranta, baba ke ba da kuɗin uniform, baba ke ba da kuɗin abinci, baba ke ba da kuɗin transport, baba ke ba da kuɗin magani, baba ke kaza, baba, sai a manta da na uwar. To saboda haka sai Allah ta'ala yana ta nana ta haƙƙin uwa, ya ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu kurhan. Mahaifiyarsa ta ɗauke shi wahala, ta sauke shi wahala. Babu abin da yake da wahala ga mace kamar riƙe cikin da wata 9, duk da kyauta Allah na kawo da shi da sauƙi, amma in aka zo naƙuda to nan ne wahala babba take. Shi ba ɗin wata nafin wata sauƙi. Sannan Allah na kawo ci gaba na zamani. Akwai yanzu wurare, ba sani ba ko a nan Najeriya akwai da ake haihuwa da sauƙi, mace kamar ma bata kusan tana yi ba, amma kuɗi ake biya. A da wasu 'yan Najeriya sai sun har Amerika yi, amma yanzu yana jin ƙasashe da yawa suna yin wani. Cikin ruwa za a kwantar da mace, ana shafa kanta, ana fira da tana haihuwa. To kaga wannan technology ci gaba ne. Ubangiji ɗaukin sarki yana rage ma ɗan adam wahala duk lokacin da iliminsa ya ƙaru. To saboda haka zama babu ilimin da zama da talauci lokaci shi ke ƙara wahalar. Kaga a da ko yaushe mutuwa ake ta yi wurin haihuwa, amma yanzu saboda tallafi na asibitoci abin yana raguwa, ko ba haka? Ta kai wasu ƙasashen ma an kai ma wato zero abin nan mortality, ma'ana in mace 100 sun haihu, mace 100 sun rayu. In mace 1000 sun haihu, mace 1000 sun rayu. Ya kai ma ƙasar Saudiya akwai asibitin da mace ta rasu wurin haihuwa aka rufe asibitin saboda ana ganin an yi ganganci. Amma kaga yanzu mu da ɗan saura ko, amma dai yayi dama, yayi dama. Har ƙauyuka yanzu ana tahowa birni in an ga haihuwa, ko ba haka ba? Sai dai har yanzu suna da nisa. Lokacin zaɓen 2011 da na shiga wani ƙauyen Gada Local Government, na ga an ɗauki mace da kura za a zo da ita asibitin local government. Aƙalla abin da lissafta daga ƙauyen da na gansu, za su yi awa 4 kayan su zo hedikwatar local government. To in ta fara naƙuda awa 4 cikin amalanke, kuma mota in ba babba sosai ba wanda za ta isa ta. To kaga irin wannan da yawa za a yi ta samun wato abin da mutuwa ta haifuwa. Allah ya ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu kurha. Mahaifiyarsa ta ɗauke shi cikin wahala, ta sauke shi cikin wahala. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Kuma da cikinsa da yayansa ya ɗauki wata 30. Wannan shine mafi girman abin da wata halitta ta Allah take yi. Wata 30 ana reno ɗan adam ɗaya haka nan. Duk sauran halittu ba wanda ya kai. Daga wanda yini guda ne ya tashi tsaye, sai wanda yini 3. Ba halittar da ke wata 3 ba ta fara tashi tsaye ba sai ɗan adam. Amma shi a wata 3 zai fara koyon zama a roba ko a ɗan sassa masa shawul da sauransu ana tattare shi. Bayan wasu watanni da ɗan dama ya fara rarrafe, sannan ya miƙe tsaye, yana koyon tafiya, ana dariya, ana masa tafi. Shi ɗan akuya cikin awa 6 ne ya yi wannan ya wuce. Bai ma kai awa 6 ba. In haife shi sallar la'asar, yanzu muna tafsirin na ya tashi tsaye, ya tafi waje ma ya fara yawo. Kafin wata 6 sai kaga har ya yi aure. Cikin unguwa ya samu wata ya aure ta nan take. Hatta idza balagha ashuddahu, Allah ya ce sai in yayi kwari ya kai ma'isar wada, wato ya kai kolin hankali da samartaka. Wa balaga 40 sanata, ya kai shekara 40. Wannan ya nuna cikar ɗan adam sai ya kai 40. Haka ya ku samari wanda ba kai 40 ba, to har yanzu kuna da saura.
In ka kai 40, to ka kai gat, sannan kake bisa hawa na haƙiƙani. To da ka kai 50 sai ka ɗan fara lankwasa, a fara kwana. 55 an fara dawowa. In an kai 60, U-turn, an koma inda aka fito. Ana tafiya, ana tafiya, sai an dawo mu kurciya. Abinda yaro ke yi ya burge, sai ya zan a wani lokaci za ka yi ka burge. A ya dattijo, wallahi alhamdulillah, yau ma da sanda ya samu ya tashi, ya dogara, ya tashi tsaye, ya samu lafiya kenan. Abinda yaro bai koyo, shi ma za a dan bashi wani ɗan icce ko dokin kara ko dokin katako wanda zai tashi. To kai ma sai ka koma haka ne, saboda ka yi U-turn, ka dawo ƙasa. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Duk abin da ka sani kuma sai ka dawo kana manta shi kaɗan kaɗan, hatta abin da har sai ka kai ma inda ba ka tuna komai. Iyaka a baka abinci, a baka ruwa. Wa ya zo wurinka baka sani ba, wa ya tada kai zaune baka sani ba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah tsari daga mugun tsufa. Kuma muna roƙon Allah tsari daga mugun tsufa. Allahumma inni a'udhu bika min al-haram. Allah yana neman tsarin ka daga rududdugewar tsufa, saboda rayuwar ba ta da amfani in aka kai can. To shi yasa mutuwa rahama ce, amma ga mumini. Mutuwa hutu ce ga jama'a. In ba a mutuwa akwai wahala. Za ka ji kana so iyayenka, kana gurin su ci gaba da rayuwar, amma wallahi za a kai inda za ka bi da rabuwa da su. To idan ga ce suna nan, nasu iyayen na nan, iyayen iyayensu ma suna nan, haka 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 har mataki bakwai, ya za a yi da su? Shi sa mutuwa rahama ce. Na sha baku labarin sarki da ya ji daɗin mulki ko? Ya ce, kai, duniya akwai daɗi in ba don ana mutuwa ba. Sai malami ya ce masa, a'a, Allah ya taimake ka, ai mutuwar ta kawo jin daɗi. Ya ce a'a. Ya ce, to Allah ya taimake ka, in ba a mutuwa kana hawan kujerar nan. Saboda haka mutuwa hutu ce, an kai lokacin mutuwa gara a mutu. Yasa Annabi sallallahu alaihi ce kada ku yi burin mutuwa, amma in ya zama dole to ga addu'ar da za ku yi: Allahumma ahini ma kanat alhayatu khairan li wa tawaffani idza alimta alwafata khairan li. Ya Allah, duk sanda rayuwa na da amfani gare ni, tana zama alheri gare ni, ka rayar da ni. Duk sanda mutuwa ita alheri gare ni, ka kashe ni. Shi illar mutuwa ita ce duk ko alƙalamin alheri da ka sani an ɗauke shi, sai wanda yana yana ci gaba. To shi ko wanda an raye akalla zai istighfari ko in azumi ya zo ko bai iya, za a ciyar madadin azumin, kuma a madadin ciro na za a ba shi ladan azumi. Haka rayuwa tana da amfani har a cimma inda amfanin nata zai kare. Kuma wani abin da zai baka tausayi da mutane, ni na fahimci wato ɗan adam duk inda ya kai bai son mutuwa. Na taɓa baku wannan labari tun muna tafsiri a Tsabe Dila ko shekaru masu yawa da suka wuce, da kila zai kai shekaru 25 ko fiye. Muka ziyarci wata tsohuwa ni da mahaifina. Ni ban taɓa ganin tsufa irin nata ba, Allah ya sani. Har yau ban ga wanda ya kai tsufanta ba, ni da idona. Sai dai watakila ko ga hoto, na ga wanda ake gwadi ko mace ce ko namiji ya kai shekara 180, duk fatar ta. To wannan tsohuwar ina kaddara ta kai da 130 ko kusan haka, ba ta iya komai. Kun ban manta ga azumi ne muka je wurinta, amma ban ta buɗe baki ta ce, liman, ka roƙa min Allah ya sa ta wannan wanda zan tashi ne. Na yi mamaki, ya kamata ce ka roƙa min cika da kalmar shahada, amma ka roƙan min ciwon ne zan wanda zan tashi ne. Ita har tana burin tashi, to ta daina ko ƙofa gida ba ta iya zuwa. Ɗan adam yana son rayuwa, amma tunda tana da bakin da za ta ce haka, kaga yana tana da bakin da za ta yi ta salati, ya ta istighfari, kaga wannan kuma alheri ne gare ta. Shi yasa lokacin da wane ne ya ciwo lokacin Fathu Makka, yarsi lahu rasul Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'ad ibn Mu'az ko Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'ad ibn Abi Waqqas ne. Manzo Allah ya ce mashi, kamar yana ganin zai mutu, manzo Allah ya ce mashi, yana yiwa asa an tatula bika hayatun fa yantafi'u bika aqwamun wa yudarra bika akharun. Yana yawa rayuwa ta yi tsawo da kai, wasu karu da kai, wasu cutu da kai, haka shi annabi a rayuwa. To amma in ya zama masu amfanuwa da kai sun fi yawa, to kullum gara ka rayu. Kuma kun ga Sa'adu na biyu kasa ya rayu din, ƙarshe shi Fathul Qadisiyya a zamanin khalifanci Sayyidina Umar.
Shi ya buɗe birnin Qadisiyya, birnin Rai, wa babban hedikwatar ƙasar Farisa, hedikwatar bautar wuta ta duniya, wanda shi asalin gaban 'yan Shi'a da shi da duk wanda aka da shi a rundunarsa da sarkin musulmin da ya tura su shi ne Umar ibn Khattab. Yasa ba su adawa da kowa kamar Sayyidina Umar, don shi ya buɗe garin su, ya bice wutar da ake bauta a can. Hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan, idan ya kai shekara 40, qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Lokacin da mutum ya kai shekara 40 zai addu'a ya ce, ya Allah, ka cusa min in gode ma ni'imar da kai a kaina. Kaga duk wanda ya shekara 40 bai gode ma ni'imar Allah ba, to wannan ya tabbata butulu. Domin tun kuna firamare wani ya mutu abokinka, kuna junior secondary wani ya mutu kuna tare, kafin ka kai shekara 18 ka gama SS3, ka san yan uwanka wanda suka mutu warinka. Allah ya barka har kai 20, kai da biyar, kai 30, kai da biyar, kai 40. To daga nan ya kamata ka gode ma ni'imar Allah. To balle wanda suka wuce nan, za kullum mai ta gode ma Allah na ya ba mu lokaci, kuma lokacin nan don mu amfana da shi, kuma muna amfana din, tunda ko ba komai sallar farilla ɗaya da muke yi muna raka'a sama da 6,000 kowace shekara, ƙari ne. Muna azumi aƙalla 29 ko 30 kowace shekara, ƙari ne ga rayuwarmu, ƙari ne ga fayil ɗin ayyukanmu. Wanda bai same shi ba mun wuce shi. Wa ala walidayya, Allah ka ba ka tusa min in gode ma ni'imar da kai akan iyayena. Wa ana amala salihan tarda, kuma ka bani ikon in yi aiki da kware wanda kake yarda da shi. Wa aslih li fi dhurriyyati, ya Allah ka gyara min zuri'ata, Allah ka yi gyara a cikin zuri'ata. Wannan ya nuna wato duk ɗan adam ba abin da yake so irin bayansa ta yi kyau. Iyayenmu abin da suke cewa, ba mutuwa ake gudu ba, a bar ƙananan yara su lalace. To inda duk ka bar ƙananan yara a hannu na ƙwarai, ƙila suna da yayyu, suna da yanne manya masu kirki da za su riƙa su, ka yi foundation mai kyau ne da za su yi karatu su samu tarbiyya, babu matsala. Don aka ce za ka mutu, duk 'ya'yanka kowa ya girma ya yi san ciwon kansa, wataƙila ma kowa ya yi aure ya kama gaban kansa, to mutuwa ta fi daɗi a wannan lokaci. Dattijo baya so ya mutu ya bar gidansa ya lalace. Don haka duk wanda ke jin tsoron bayan mutuwarsa 'ya'yansa su lalace, to ya lazimci wanda addu'a: rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Duk wanda ya tsare wannan addu'a, Allah zai tsare bayansa. Sai kaga mutu ya mutu bai bar komi ba, amma gidansa bai lalace ba. Kaga wani ya mutu ya yi ta yaki halas yaki haram, ya tara ma iyalinsa dukiya, amma duk ilahirinsu su lalace. Wataƙila ma wani maƙiyinsa ya zo ya aure matas, ya ci ɗalas, halas fa zai ci in dai ba kayan marayun ya hau ba, ya ci dukiyarsa halas, yana ce da ɗaukar hisabi, sannan ya bar 'ya'yansa su lalace saboda ba su dame shi ba. Don haka yake da kyau wannan addu'a mumin ya riƙa yin ta, ce inni tubtu ilaika, Allah na tuba zuwa gare ka, wa inni minal muslimin, kuma ni ina cikin masu miƙa wuya wanda suka musulunta zuwa gare ka. Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu. Allah ce masu wannan halin irin su ne muke karɓa masu. Eh, ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, su ne masu wannan halin wanda muke karɓa masu mafi kyawun abin da suka aikata, wa natajawazu an sayyi'atihim, kuma mu ƙyale miyagun ayyukansu, fi ashabil janna, mu shigar da su cikin aljanna. Wato Allah da karimci da baiwa yake. Dukkan mu muna da ayyuka iri-iri, ko wani muna da aikin da yake fata ya kai shi aljanna, haka ne ko ba haka ba? Ko wani mu yana da aikin da yake jin tsoro ya kai shi wuta, haka ne ko ba haka ba? To Ubangiji in ya so rahamarsa gare ka, sai ya zaɓi mafi kyawun aikinka ya gabatar maka, ya zaɓi munana ayyukanka ya mayar da su bayanka, sam ba ma za a same su a rikon ɗinka da hisabi ba. Kuma Allah ce wa'ada sidqi alladhi kanu yu'adun, wannan shine alƙawari da gaskiya wanda aka kasance ana yi musu alƙawari. To ban sani ba lokacin da muke da shi zai isa mu karanta ayoyi uku na gaba, zai isa. Bismillah.
Wallazi qala liwalidayhi.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Na'am.
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
ولكل درجات.
ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma, wanda ya ce ma uwayensa uffil lakuma, ai tabban lakuma wale ma ji'tuma bihi. Iyayensa suna kiransa zuwa ga gaskiya, yana korarsu, yana ture su, yana cewa kash, tir da abin da kuke faɗa, uffil lakuma, tir da abin da kuka zo da shi. A ta idani ni an ukhraja, yanzu alkawari da kuma ta za a fidda ni daga cikin kabari, wa qad khalat alqurun min qabli, shekaru aru aru tun gabani na, wa huma yastaghisanillah, uwayen nan suna neman agajin Allah, wailaka amin, kai tun ka wani kai imani, inna wa'dallahi haqqun, haƙiƙa fa alƙawarin Allah gaskiya ne, za a yi tashin kiyama kuma za a yi hisabi kuma akwai wuta akwai aljanna. Fa yaqulu ma hadha illa asatirul awwalin, sai riƙa ce kai wannan ba wani abu ne lai tatsuniyar mutanen farko ne, tsufa ne ya kama ku, ku tsofaffi kun saba da irin wannan gatana. To kaga abin tausayi, wasu 'ya'yan su ke neman iyayensu su shirya. A wannan episode na cikin Ƙur'ani kuma uwaye ne suke neman ɗa ya shirya kuma abu ya gagara. To ɗa baya da burin da ya fi iyayensa su zan bisa hanya. Mun ga model na wannan ga Annabi Ibrahim ko? Ya abati, yana interface dialogue da shi. Ya abati la ta'budu shaytana inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahmani fatakuna lisshaytani waliya. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya abati, yana cikin ya kai baba, yana ta duddufa. To nan kuma ƴaƴan ne suke taurin kai, iyayen na neman su shirya. Wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma ata'idanini an ukhraja wa qad khalat al-qurun min qabli wa huma yastaghisani Allah. Allah ce da uwar da uban suna neman agajin Allah. Kaka ma ana karantar da mu cewa idan ɗanka ya kasa bin hanyar shari'a, to babban abin da zaka shine ka nemi agajin Ubangiji, ka nemi taimakon Allah a kansa, ka kashe dare ka yi addu'a, ka tashi lokacin sahar, lokacin da kaji zakaru suke tara, lokacin sahur ɗin mai azumi, sawa'un lokacin azumi ne ko ba lokacin azumi ba, ka tashi a wannan lokaci ka nemi Allah. Kamar yadda Annabi Yakubu alaihi salatu wassalam yayi bayan da ƴan uwansa suka zalunci, bayan da ƴaƴansa suka zalunci ɗan uwansu Annabi Yusuf, suka jefa shi rijiya, suka sayar da shi, suka mayar da shi bawa, ya yi kusan shekaru 30 baya gida. Allah ya ɗaukaka shi. Ranar da asiri ya tonu, gaskiya ta yi halinta, suka zo da rigarsa. Falamma an ja albashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khatin qala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Yace akwai lokacin da zan muku addu'a, lokacin sa. Saboda idan kana neman shiriya ga ɗanka, kina neman shiriya ga mijinki, kana neman shiriya ga matarka, kana neman shiriya ga ƙaninka ko ɗan uwanka ko abokinka ko masoyinka, tashi lokacin sahur ka roki Allah. Allah ce ulaika alladhina haqqa alaihimul qawl, su masu irin waɗannan halin abin zargi su ne waɗanda kalmar azaba ta tabbata a kansu, wanda ana kira su gaskiya suna kiyawa.
Fi umamin qad khalat min qablihim min al-jinn wal ins, a cikin al'ummomi za ta da su a cikin al'ummomin da suka gabace su na aljanu da mutane. Innahum kanu khasirin, hakika sun kasance taɓaɓɓu masu hasara, domin babu hasara da tafi ka rasa aljanna, domin kowa na da gida aljanna. Kana da shi, ina da shi, kina da shi, muna da shi, su Emmanuel suna da shi, kowa na da shi. Amma in ka yi aiki a baka, in baka yi ba a ba wani. Yasa wani na gadon gidan wani aljanna, wani ma gidan dan uwansa za a bashi, wani gidan baban shi, wani gidan babban amininsa. Ya yi ya yi ya yi hau gaskiya ya kiya. Sai ce to gidan da muka tanadar masa gashi nan, ka hada da naka. Kuma yan matan da ke ciki duk a hada, duk naka ne. Ga barori nan ko duk naka ne, duka ya ta tafiya. Allah ce wali kullin darajatun mimma amilu, ko waɗanne mutane suna da darajoji, suna da matakai na abin da suka aikata. Baka a alkhairi hawa hawa muke, wani na saman wani. A sharri kuma hawa hawa ake, wani na kasan wani. Wal yuwaffihum a'malahum, kuma Allah na so ya cika musu ayyukansu, wa hum la yuzlamun, kuma su ba za a zalunce su ba. Allah kai mana muwafaka. Akwai tambaya guda, bari mu gani ga ta biyu. Assalamu alaikum. Allah ya kara malam lafiya, amin, da imani da abin da lafiya da imani suke buƙata a duniyar lahira. Malam, yana tambaya game da sallar tarawih, ya halatta liman ya zanka yin raka'a biyu ba tare da ya sallami ba, ya raka'a 11? Abin da ya fi kyau ga tarawih shine rak'atani rak'atan, raka'a biyu biyu, in aka zo ta ƙarshe a yi witiri. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi raka'a huɗu haɗe ya sallama, ya yi wasu huɗu haɗe ya sallama, sannan ya shafa'i da witiri. To idan liman ya yi haka ba matsala, amma ina ba limamai shawara, in za su yi wata sunna wadda ba a sani ba, to su yi mutane bayani a sani, kan a ɗauka kuskure ne. Allah gafarta malam, don Allah shi ya halatta mutum ya yi aswaki da lim dogon yaro? Lim yana da ɗaci, amma ba ni zaton zai kai ga gangara har ya shiga cikin makoshin kai karya maka azumi. Umumin malamai sun ce aswaki da ɗanye da busasshe duk ya halatta, wannan shine mafi inganci. To amma kai da kake maganan nim, na san maganan ɗacin nashi, kila kana gudun ruwan ya gangara. To idan ka yi da ɗanye, ka kuskure bakinka. Idan ka ga alamun haka nan bai yiwa, to kar ka yi, ka yi da busasshe. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.